Yadda ake cin miji a gefe, wato ta gefe. Idan mijinki na son ya ci ki ta gefe, style ɗin da zaki masa, zaki iya karkacewa a haka, ki ɗaga ƙafanki. Idan kika ɗaga ƙafanki, wannan ƙafan ya haura sama, shi kuma zai zo ta bayan ki ta nan, ko kuma ki kwanta a rigingine a haka, ya zo ya sa burarsa yana cinki a haka. Ke kuma sai kina dama kina wannan nishin na jin daɗi, da ki iya juyo da fuskanki haka zuwa bakinsa, kina tsotson bakinsa a haka har ki zo za ki iya saukar da fuskanki zuwa kan nononsa a haka. Shi yana nan ta gefen ki ta baya, ke kuma kina riƙe da shi, kina riƙe ɗuwawunsa, kina sake taimaka masa, kina supporting ɗin shi. Ki riƙe ɗuwawunsa ta baya, ke ma kina motsa mararki, kina juyowa haka, kina shan bakinsa da hannunsa dama yana kan nonuwanki. Kuna ci, kuna ci, yana wasa, kina wasa da shi a haka. Idan yana son ki canja mishi wani style ɗin ma, za ki iya canzawa, ki juya, ki sake hawa kansa. Amma ki tabbata kina motsa dukkanin jikinki inda za ki dinga supporting ɗin shi, kina ba shi support ta ko'ina. Idan ta wannan gefen yake so ma, za ki iya juya masa. Idan kuma ta baya yake so, akwai inda za ki iya ki hau kansa, kina yi, kina facing bango, shi kuma yana kallon bayanki. Idan ki za ki iya ki kwantar da ki kamar kin kwanta haka, amma kina zaune ne a kansa, kina kallon ƙafafuwansa. Za ki iya ki dinga yi kamar kin kwanta kina cin sa a haka, shi kuma yana kwance a kan gado. In kuma na zaune yake so, za ki iya kina zama haka, still kina facing bangon, amma kina motsa jikinki sosai a jikinsa, kina kallon can gefen. In kina so sai ki kamar za ki kwanta, ki sake tashi, ki yi kamar za ki yi baya, ki juya mararki, ki juya ta nan, ki juya haka. Kina yi, kina wannan nishi, kina yi, za ki ji nishin shi yana canjawa. Za ki ji tun yana irin wannan ɗin, za ki ji wani ya fara ƙara, wani za ki ji yana kiran sunanki yana ihu. To kin fara cin shi, kin fara ba su abin da ya dace kenan. Za ki ji yana ihu, yana ihu a hankali. Idan kika ji yana ihu, sai ki dinga tafiya a hankali, kina cin shi a slow, a hankali, a hankali, kina zaune a kansa, kina motsa mararki a hankali har ki ji ya kawo. Wani lokacin za ki ga kun kawo a tare, saboda yana da kyau ki dinga timing lokacin da mijinki zai kawo ke ma, saboda ku kawo a tare.